Wancan hukuncin aka ɗauko na shekara ta 2024 ake yaɗawa, ake cewa an riga an yi hukunci a kai, amma wannan abu ba gaskiya ba ne. Substantive wannan case ɗin yana nan kamar yadda yake a gaban kotu.
Sunana Baba Jibo Ibrahim, mai magana da yawun kotuna na jihar Kano.
Eh to, gaskiya mu ma mun ci karo da wannan labarin a kafafen sada zumunta na social media. Abinda actual maganin nan da take gaskiya ba labarin nan ba haka yake ba. Babu wata kotu a jihar Kano, a cikin manyan kotunan jihar Kano, High Court kenan, da ta yi wannan zaman tsakanin jiya zuwa yau. Hasali ma galibi alƙalan suna cikin mini vacation da ake tafiya na tun hutun Easter. Abin da ya faru, babu shakka a shekarar da ta gabata akwai irin wannan ƙara wanda ita hukumar anti-corruption ta shigar da shi Murtala Sule Garo da sauran waɗansu mutane. Da aka shigar a gaban ɗaya daga cikin manyan kotunanmu mai lamba 8 da take zama a Miller Road. Da aka je wannan zama, sai lauyoyin shi Murtala Sule Garo suka yi jan hankali a kotu cewar wannan ita hukumar anti-corruption ba ta da hurumin da za ta shigar da caji akan abin da ya shafi cin hanci ba tare da an samu proper bincike ba, zurfan bincike. Saboda haka suke roƙo kotu ta kori ƙarar saboda rashin gabatar da cikakken bincike akan ainihin wannan shari'a. To haka aka yi. Bayan duba da dokoki da aka yi, ita wannan kotu a wannan shekara ta 2024 sai ta kori wannan ƙara, ta ce a je a bi hanyar da ta dace don sake shigar da ita, wanda daga baya an sake bin hanyar an shigar da ita, kuma an gabatar da ita wannan shari'a a gaban wata kotu, ba wannan kotun da ta kori wannan karar tun da fari ba. So wannan shine abin da ya faru. To yanzu wancan hukuncin aka ɗauko na shekara ta 2024 ake yaɗawa, ake cewa an riga an yi hukunci a kai, amma wannan abu ba gaskiya ba ne. Substantive wannan case ɗin yana nan kamar yadda yake a gaban kotu. Sannan kuma shi wancan shine wannan abin da na faɗa maka yanzu. Saƙonmu shine ya kamata musamman ma kafafen yaɗa labarai waɗanda suke alhakin kafin su ba da labari sai sun bincika, sun ƙididdige shi, amma bai kamata su riƙa ɗaukar labari a kafar yada labarai ta social media ba, domin idan ka duba order ɗin ma da ta yi circulating ta raba, in ka duba date ɗin zaka gani shekara ta 2024 ne. Saboda haka babu kuma, amma a gundarin labari ana cewa tsakanin jiya ko zuwa yau aka yi wannan hukunci. To wannan ba gaskiya ba ne. Kuma kotu tana nan kamar yadda aka santa, kotu zaman kanta take yi, kuma ba tare da wani interference daga ɓangaren gwamnati ko kuma ɓangaren majalisa ba. Kamar yadda rukunan suke guda uku, ɓangaren majalisa, ɓangaren zartarwa, ɓangaren shari'a, to kowanne kashin kansa yake ci. Kuma an yi jan kunne ma a kundin tsarin mulkin Najeriya cewar ba a yadda wani ɓangare daga cikin waɗannan murhuna guda uku ya yi katsalandan a ɗaya daga cikin waɗannan ɓangarori ba. Saboda haka kotu kuma tana nan ta jihar Kano har yanzu akan wannan bakanta, kuma shari'a za a tsaya a yi ta tsakani da Allah, yadda ainihin hujjoji da shaidu suka nuna haka za a hatta mata. Wannan shine saƙonmu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.